Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sojoji sun karɓe mulki a Gini Bissau. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wasu jami'an soji sun ce sun ƙwace cikakken iko da ƙasar Gini Bissau a daidai lokacin da rahotanni ke cewa an kama shugaban ƙasar Umaru Sissoco Embalo jin kaɗan bayan an ji karan harbe-harbe a Gini Bissau a Bissau, babban birnin ƙasar. Majiyoyin gwamnatin sun shaidawa BBC cewa an tsare Embalo. Daga nan sai jami'an soji suka bayyana a gidan talabijin na ƙasar, inda suka ce sun dakatar da gudanar da zaɓen ƙasar da aka gudanar kuma za su ci gaba da tafiyar da harkokin ƙasar. Al'umman ƙasar ta yammacin Afirka na dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Lahadi da ta gabata, inda aka hana ɗan takarar jam'iyyar adawa saya takara. A ranar Alhamis ne ake sa ran sakamakon, kuma Embalo da abokin hamayyarsa Fernando Dias sun yi ikirarin nasara. Janar Denis, shugaban soji na fadar shugaban ƙasar, ya karanta wata sanarwa da ta ayyana ƙwace mulkin tare da kuma rufe iyakokin ƙasar. Janar Denis ya umarci jami'an ƙasar da su kwantar da hankulansu. Bayan ga Embalo, an kama hafsan sojojin shugaban ƙasa da wasu ministoci da dama. A wani hannu kuma ku ji 'ya'yan tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum sun sake yin kira ga gwamnatin soji da saki mahaifinsu yayin da ya cika watanni 28 a tsare. A yau ne dai hambararren shugaban ƙasar da tare da mai ɗakinsa suka cika shekaru 2 da wata 3 a rufe a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasar tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin 2023. 'Ya'yan shugaban ƙasar da suka ce tun wannan lokaci ba su gana da mahaifin nasu ba, inda suke kira da ƙasashen duniya da su saka baki a kawo ƙarshen wannan tsarewa da ake ci gaba da yi wa mahaifinsu. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, sun bayyana halin kunci da mahaifinsu ke ciki, wadda suka ce ke illata lafiyarsu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.